Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat na marubuciya Rahinat M. Ibrahim. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Khalil ya ce, "Good, haka nake son ji dama. To yanzu ki kwanta ki bacci, in Allah ya kai mu gobe ma yi magana, kin ji? Amma kafin ki kwanta ki cire hijabin jikinki don Allah, dan san bana son zafi ya cutar min da ke." Kallon Ruƙayyatu ta yi cike da mamakin kalamansa, murmushi mata mai bayyana haƙora. Ya ce, "Ban san me yasa har yanzu fuskar ki take nuna mamakin ki ba, Ruƙayyat." Bude baki Ruƙayyatu ta yi a hankali ta ce, "Saboda abin ya matuƙar bani mamaki ne, ban yi zato ba, haka zalika ban yi tsammani ba." Miƙewa yana cewa, "Dama haka rayuwa take, sai kiga abin da baka yi tsammanin kasancewarsa ba sai ya kasance. Haka abin da baka yi zaton samuwarsa ba sai ya samu." Ruƙayyatu ta ce, "Haka ne maganarka, amma ya aka ka nemi aure na cikin ƙanƙanin lokaci haka, kuma meye dalilin ka na aure na?" Dakatawa ya daga cire rigar da yake yi, ya jiyo yana kallon ta, ƙasa da kanta tai saboda irin kallon da yake mata. Sam bata san sanda tambayoyin nan suka fito daga bakinta ba. Ko da yake ba laifinta ba ne, abin da zuciyarta ke tambayar ta kenan ita ma. Murmushi Khalil ya ce, "Na lura kina son a yi komai a ƙare a cikin daren nan ko, Ruƙayyat?" Ita dai kanta na ƙasa, bata ɗago ba balle ta bashi amsa. "Sauko ki zo nan." Ta jiyo muryarsa ya faɗa. Saukowa ta yi tana kallon sama tattausar daddumar da ke shimfiɗa a tsakiyar ɗakin da yake nuna mata. Saukowa ta yi a hankali ta zauna kusa da ita, shi ma ya zauna, suna fuskantar juna. Kallon ta ya ido cikin ido sannan ya ce, "Ruƙayyat, kin tabbatar ba kya jin bacci yanzu?" Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi ta ce, "I." Ƙure ta da idanun sai na wani lokaci sannan ya ce, "Ruƙayyat, dalilin da suka sa na aure ki suna da yawa, don wasu ma baki ba zai iya furtawa ba, amma bari na fara baki amsar ki na farko da kika ce ya aka yi na nemi auren ki cikin ƙanƙanin lokaci haka. To yadda abin yake kuwa shine, tun lokacin da na samu labarin an fasa auren ki, zuciyata take ta saƙa min wani abu. Wannan abun kuwa ba komai ba ne sai auren ki. Lokacin ko da na ji wace ce Ruƙayyatu, ma'ana aka bani labarin rayuwarki, sai na ji babu abin da ya dace na yi sai aurenki a wannan lokacin. Ba don komai ba sai don na hana burin waɗanda ba sa son aurenki ya cika. Don yadda aka faɗa min yadda abin ya kasance, na san cewa wata maƙarƙashiya aka shirya miki don hana aurenki. To dama dai abin da zuciyata ta daɗe tana muradi kenan, sai dai wani dalili nawa ya hana ni gabatar miki da kaina a wannan lokacin kuwa wani ƙarfin gwiwa ce ta zo min, ina jin cewa aurenki shine kawai abin da ya dace da ni. Sannan ban san abin da Ubangiji ya ɓoye a tsakaninmu ba. Zuciyata na faɗa min cewa Khalil, ka je ka nemi aurenta a yau. Tuni na gamsu da muradin zuciyata, ba tare da ɓata lokaci ba na tattara kayana na nufi gida. Da zuwa na gida na sa'a babana ya dawo daga kasuwa, samun sa ne da batun. Na samu matar aure, ina so su je su nema min aurenki gurin iyayenki. Cike da farin ciki babana ya ce, "Khalil, da gaske kai ne yau ka zo min da batun ka samu matar aure? Ko dai kunne na ne ya ji ba daidai ba?" Murmushi ne na ce, "Baba, kunnuwanka daidai suka jiyo maka." Cikin farin ciki da ɗoki ya ce da ni, "'Yar gidan wace ce haka mai wannan sa'ar?" Kallon Ruƙayyatu Khalil ya ce, "Kin san abin da ya sa babana ke yi min irin wannan tambayoyin?" Girgiza kai Ruƙayyatu ta yi alamar a'a. Murmushi ya ce, "Saboda ba su da wani buri kullum sai ganin na ya aure. Ni kuma kullum cewa nake yi ban samu yarinyar da ta dace da ni ba. Tun suna faɗa har suka dawo lallashi na, amma fir na ƙi yin auren. Kullum umma ta gorin da take yi min shine sai na tsufa na rasa matar aure sannan zan yi. In na yi wasa sai dai na auri 'yar ciki na a matsayin matata. Dariya nake yi kawai a duk lokacin da ta ce da ni haka, to shi yasa ranar da babana ya ji na zo masa da batun aure ya cika da mamaki. Nan na ce masa a nan cikin buza gidanku yake, cikin murna ya ce min to sai ka bari mu saka ranar da za mu je gurin iyayenta, ko sun ce ga ranar da suke son ganin mu ne. Ƙasa na yi da kaina cikin ladabi na ce, "Baba, ni fa yau nake so ku je ku nema min aurenta. Kuma ba na son auren ya wuce nan da kwanaki 6. Kin san abin dariya? Kin san abin dariyar?" Ƙara tambayar Rukayya ce, a'a ta ce idonta na kansa. Murmushi ya ce, Babana ɗauka yayi wai aljanuna ne suka tashi. Cewa yake Khalil, Ka san abin da kake faɗi kuwa? Ta ya za ka ce a yau a je a nema maka aure, kuma aure kwana 6? Sai ka ce auren 'yar tsako? Ai wannan ma shirme ne. Kana lafiya kuwa, Khalil? Sai ya fara taɓa jikina. Dariya ne cikin kwantar da kai ne wa babana bayanin komai, sannan na bashi labarin ki a taƙaice. Cikin gamsuwa da bayani na babana ya ce, tabbas ka yi tunani mai kyau, Khalil. Na yarda, na amince maka ka auri yarinyar nan, za mu je mu nema maka aurenta a yau insha Allahu. Cikin farin ciki da dinga yi wa babana godiya, ummana babana ya je ya sanar ma komai, ita ma ta goyi da bayana sosai ba tare da ɓata lokaci ba. Ana yin sallar la'asar muka kamo hanyar gidanku tare da ni da babana da ƙaninsa da wani abokinsa. A ƙofar gidanku muka yada zango muna neman yaron da zai yi mana sallama da baba. Cikin ikon Allah sai ga yayanki Yusuf ya fito. Da yake na waye sa sosai kuma muna mutunci da shi, hannu na miƙa masa muka gaisa. Shi kuma ya gaisar da su babana cikin girmamawa. Fuskar shi na nuna mamakin ganin mu a gidansu. Kawu Jafar ne ya tambaye shi baba na nan, da Yusuf ya amsa mishi, ce mana yi to ya mana sallama da shi. Juyawa Yusuf ya shiga gidan, ba a jima ba sai gashi ya fito tare da baba. Baba kuwa ganin dattijai ne yasa ya ce mu shigo daga ciki mana. Kutsa kanmu muka yi cikin zauren gidan. Baba ya buɗe mana wani ƙofar ɗaki da ke cikin zauren, sai ga mu cikin ɗakinsa. Kallon Yusuf ya ce ya je ya siyo mana lemo da ruwa, su babana suna cewa a'a, ba sai an siyo ba. Baba yana cewa ai ko ruwa kwa sha ai. Baƙonka annabinka, maza Yusuf ka siyo ka dawo. Juyawa Yusuf ya fita. Bayan gaishe-gaishe da yau kana tsakanin su baba nan, kawu Jafar ya gabatar da abin da ya kawo mu tare da neman alfarmar ɗaura auren nan da kwana 6 kamar yadda aka saka da farko ba tare da an ɗaga ba. Shiru baba ya na ɗan wani lokaci sannan ya sauke ajiyar zuciya. Ya buɗe baki kenan zai yi magana sai ga Yusuf ya shigo ɗakin da sallama. Amsa masa sallamar muka yi, ya ajiye lemon da ya siyo juya zai fita. Baba ne ya ce, Yusuf, dawo ka zauna. Dawowa ya zauna kamar yadda baba ya umarce shi, gyaran murya baba ya ce, Yusuf, ka san abin da ya kawo su kuwa? Girgiza kai Yusuf ya yi alamar a'a. Murmushi baba ya ce, wai sun zo neman auren Ruƙayyatu ne. Abin mamaki sai kuwa Yusuf ya washe baki ya ce, da gaske baba? In kuwa haka ne da na fi kowa farin ciki. Kallo na ya ce, Khalil, kai ne kake son auren Ruƙayyatu? Amsa masa ne da i, aiko sai ya ƙara washe baki yana cewa na yi murna da faruwar hakan wallahi, ni na baka Ruƙayyatu halak malak, ko yanzu ka kawo sadaki a ɗaura muku aure. Dukkanin mu kallon Yusuf muke yi da mamaki. Baba ne ya buɗe baki ya ce, Yusuf, yaushe ka zama waliyin Ruƙayyatu ban sani ba? Sai a lokacin Yusuf ya gane katoɓarar da ya yi, murmushi ya ce, baba, wallahi farin ciki ne kawai ya saka ni cewa haka. Dama addu'ar da nake yi kenan, Allah ya kawo wa Ruƙayyatu wanda zai zo ya ce yana son ta. A ɗaura da shi ko dan na ga yadda ma iyayenta za su yi. Dan Allah baba. Ko dan ma na ga yadda maƙiyanta za su ji. Dan Allah baba, ina neman alfarmarka, kar ka ce musu a'a, ka yarda da buƙatarsa a ɗaura auren Ruƙayyatu. Na san Khalil zai kula min da ƙanwata, na yarda da shi. Murmushi baba ya ce, Yusuf kenan, ni kaina raina bai yi min daɗi akan fasa auren Ruƙayyatu da aka yi ba. Ina ji a jikina akwai wani maƙarƙashiya amma na rasa gane menene. Kallon su babana ya ce, na amince da buƙatar ku. Na san auren Ruƙayyatu sai dai ina neman wata alfarma gare ku. Nan su babana suka ce suna sauraron sa, nisawa ya ce, ina so ne ku rufe maganar, bana son kowa ya san da auren Ruƙayyatu kamar yadda aka ce an fasa aurenta. Ina so ya tafi a hakan. Ban hana ku ku yi shirye-shiryen ku ba, sai dai kawai bana so a san Ruƙayyatu ɗanku zai aura. Ina so ne kawai sai ranar ɗaurin aure a ji an ɗaura ba tare da nuna damuwa ba. Su baba duk suka amince na aka gabatar da komai. Su babana suka ba da sadaki da komai, aka bar ɗaurin aure kwana 6 masu zuwa. Bayan an gama komai ne baba ya kalle ni ya ce, Khalil kake ko? Kaina a ƙasa na ce i. Murmushi baba ya ce, ina so ne a gaban iyayenka ka ɗaukar min wani alƙawari. Alƙawarin kuwa ba na komai ba ne ba sai na za ka kula min da Ruƙayyatu sosai. Kuma ba za ka taɓa bari ta yi kuka ba. Ina son Ruƙayyatu sosai. Ba na son ganin ta cikin damuwa, ka yi min wannan alƙawarin. Kaina a ƙasa na ce, na yi maka alƙawari baba, zan kula da Ruƙayyatu iya ƙarfina. Zan sanya ta farin ciki tsawon rayuwata insha Allahu. Fuskar baba da Yusuf ne ya cike da farin ciki. Baba ya ce, na gode sosai ɗan nan. Allah ya maka albarka. Na baka amanar Ruƙayyatu a hannunka. Ni kuma na ce na karɓa. Da haka muka yi sallama da su cikin girmamawa da mutuntawa.
Bayan dogon godiyar da su babana suka yi wa su baba. To kin ji yadda aka yi na nemi aurenki. Hawaye ne suka zubo wa Ruƙayyatu a idanunta, cikin rawar murya ta ce, Allah sarki babana da ya Yusuf. Wani irin so kuke yi min ne har haka? Tabbas na san suna yi min so na haƙiƙa, shi yasa kullum nake alfahari da su. Hannu Khalil ya kai ya fara share mata hawaye, aiko sai idonsu ya sarƙe da juna. Kallon juna suke yi ba tare da ɗayansu ya ƙifta idanunsa ba. Ruƙayyatu kuwa wani abu ne ta ji yana yi mata yawo a cikin jikinta. Wani irin girma da matsayi ta ji zuciyarta ta bawa Khalil. Tabbas ko Khalil bai furta yana son ta da bakinsa ba, ta san yana son ta. Dan babu wanda zai iya maka irin wannan abun ba tare da yana son ka ba. To ita kuwa me zai hana ta saka mishi da halarcin da ya mata? Ya rungume aurenta saboda baya son masu yi mata dariya su ci gaba da yi mata. Ya rungumi aurenta a lokacin da waninsa ya ce ba zai aure ta ba, mai ya kai wannan daɗi da nuna soyayya a lokacin da wani ya guje ka? Babu, babu, ta bawa kanta amsa. Ji ta Khalil ya riƙo hannayenta cikin hannunsa yana murzawa. Kuma a lokacin ba su bar kallon juna ba. Ita ce ta fara ƙasa da idonta cike da kunya. Murmushi Khalil ya ce, ni shaida ne Ruƙayyatu. Babanki da yayanki suna matuƙar ƙaunarki, babu wani abu da suke so kamar farin cikinki. Gode wa Allah da samun irin wannan soyayya. Murmushi ta ce, kullum cikin godiyar Ubangiji nake da samun uwa, uba da yaya kamar ya Yusuf, shi yasa sau da dama ban fiye damuwa da abin da su Anti Jamila ke yi min ba. In na duba na gani ta gefe ɗaya ina da wanda suke so na kuma ba sa son ganin hawayena. Limshe ido Khalil ya yi ya buɗe, kuma har lokacin yana riƙe da hannun Ruƙayyatu yana murza su. Kiran sunanta ya yi cikin wani irin murya, Ruƙayyat. Tsigar jikin Ruƙayyatu ne ya tashi saboda yadda ta ji ya kira sunan nata. Dama kuma tsigar jikin nata tashe yake saboda yadda yake murza mata hannu cikin wani irin salo. Na'am, Ruƙayyatu ta amsa cikin sanyin murya. Khalil ya ce, kin yarda kin amince na zama shugaba gare ki wanda zai ja ragamar rayuwarki kuma wanda zai baki farin ciki? Ɗago da kai Ruƙayyatu ta tana kallon sa, shi ma ɗin ita yake kallo. Buɗe baki ta a hankali ta ce, me yasa ka min wannan tambayar? Murmushi Khalil ya ce, saboda bana so ya zamana na shiga haƙƙinki. Cikin sanyin murya Ruƙayyatu ta ce, ai tun lokacin da aka ɗaura mana aure da kai ka zama shugaba gare ni. To me zai sa sai ka nemi amincewa ta kuma? Khalil ya ce, kamar yadda na ce ne, ba na son shiga haƙƙinki ko kaɗan. Na san cewa ba ki taɓa tsammanin cewa ni ne mijinki ba, to ban san me kike ji a ranki game da ni ba. Za ki iya zama da ni matsayin miji ko a'a? To kin ga kuwa gara na tambaye ki na ji ra'ayinki a kaina ko? Murmushi Ruƙayyatu ta ce, ai kuwa in na ce ban amince da na zauna da kai a matsayin miji ba, da na cika cikakkiyar butulu kuma mara biyayya ga iyayenta. Yarda da iyayena suka yi da ni ne yasa suka ɗaura min aure da kai ba tare da na san waye kai ba. To in na ce ba na son zama da kai kenan na rushe wannan yardar da iyayena suka yi da ni. Na amince da kai a matsayin mijina ne tun ranar da mahaifiyata ta sanar da ni za a ɗaura min aure da wani wanda ban san waye shi ba. Na fara amincewa da kai kuma a yau da safe da na tabbatar igiyoyinka uku sun hau kaina. Ka cire tunanin komai a zuciyarka. Ka sani Ruƙayyatu ta amshe ka matsayin miji kuma garkuwarta. Na tabbatar kai zaɓin Allah ne gare ni. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe zuciyar Khalil jin kalaman Ruƙayyatu, bai san lokacin da ya janyo ta jikinsa ya rungume ta ba. Faɗi yake yi, ina son ki Ruƙayyat, so wanda baki ba zai iya faɗansa ba. Ashe na so tafka babban kuskure da a rayuwata da na so rabuwa da soyayyarki. Na gode wa Allah da ya mallaka min ke matsayin matata ta aure. Ruƙayyat, ina ƙaunar ki, ƙauna marar iyaka. Dan Allah ki so ni ko kaɗan ne, kuma bana so ki so ni don wani abu da ke gare ni. So nake yi ki so ni domin Allah. Ita kuwa Ruƙayyatu ƙara lafewa ta yi cikin faffaɗan ƙirjinsa, tana jin wani irin yanayi game da shi wanda bata taɓa jin kwatankwacin irinsa ba kan wani ɗa namiji. Kalaman soyayya Khalil ke ta zayyano wa Ruƙayyatu da yanda yake ji a kanta, ita kuwa tana lafa a ƙirjinsa tana sauraron sa. Sun ɗauki lokaci a haka, jin sai magana yake yi shi kaɗai bata amsa mishi ba yasa ya leƙa fuskarta. Bacci ya ga ta yi abinta, sai sauke numfashi take yi a hankali. Murmushi yana shafa fuskar ta, miƙewa ya tsam.
Da ita a jikinsa ya ɗaura ta saman gado. A hankali ya cire mata hijabin jikinta, nan take surar jikinta ya bayyana. Sanye take da doguwar rigar bacci, rigar shara-shara yake. Rigar shara-shara yake yi. Ajiyar zuciya ya sauke ya tofe ta da addu'a tare da gyara mata kwanciya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.